Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda a yau zan fara karanto muku sabon littafin mai suna Nisa Adil na marubuciya Asma B. Aliyu. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin ka ga ɗakin ɗan gata, amma ko ina a hargitse yake. Haka kwalaben giya ne a tarwatse, wasu fasassu, wasu kuma da ransu da lafiyarsu, amma babu komai a cikinsu. Kwance yake a tsakiyar ɗakin saman kafet, ya yi rubda ciki. Ko ina zanen tatu ne a jikinsa. Farar fata shi ita ta ƙara fitowa da zanen tatu ɗin. Daidai bayan wuyansa an masa zanen ƙaton lion. Idonsa a limshe suke, amma ba bacci yake ba. A hankali aka turo ƙofar ɗakin da sallama. Wani kyakkyawan saurayi ne wanda shekarunsa ba za su wuce 32 ba. Sanye yake cikin ƙananan kaya waɗanda suka yi bala'in karɓar shi. Ɗakin ya shiga ƙare makallo gami da ɗan girgiza kansa. Bai san yaushe Adil zai canza ba. Tattaki ya zuwa gaban stool ya jawo ya zauna. Cikin haɗaɗɗiyar muryarsa yake faɗin, "Lion." Sunan da yake kiransa da shi kenan. Kusan sau uku. Cike da isa ya fara buɗe sassun limsassun idanuwansa wanda tamkar shi ya yi su saboda kyau. Da alama da ya ka fasa zuwa Najeriya ko? Tambayar da Abdulkarim ya masa kenan. Ɗan tsaki ya ja, ya ce, "To kai me naka a ciki?" Ya faɗa cike da masifa gami da miƙewa zaune. Gaba ɗaya Abdulkarim yana danna waya ya ɗan taɓe baki. "Na ga alamar baka da niyyar shiryawa ne. Ka san ƙarfe 5 jirgi zai tashi. Ka duba agogo ka gani ƙarfe nawa." Ɗan tsaki ya Adil ya ja ya miƙe tsaye cikin hanzari da sassarfa ya ciro tawul ɗaya fari sal da ke cikin hanga. Cikin takunsa na ƙasaita ya nufi ƙofar toilet. Har ya ja ƙofar ya ɗan jiyo ya kalle shi. Yana magana yana ya haɗa mishi kayansa. Domin kuwa bai haɗa komai ba. Harara Abdul ya zuba mishi, bai damu da hararar bai shige ban ɗaki abinsa gami da rufo ƙofar. Da haka Abdul ya shiga da har haɗa mishi kayansa cikin ƙatuwar turoli. Garin Sokoto yana gama fakin cikin ashkalo ɗin Siyana. Yaran gidan suka fara fitowa sanye da yunifom ɗin makaranta. Wata kyakkyawar budurwa ce wadda shekarunta ba za su wuce 16 ba a duniya. Ita ma ta fito da jakar da ta goyo a sakala a kafaɗarta. Ya Nuren, ta yi maganar a shagwaɓe. Daidai lokacin da ya rufe murfin motar ya jiyo yana kallon ta da kyawawan idanuwansa. Ya aka yi, beauty? Cike da shagwaba take faɗin, "Yau tare za mu yi assignment ɗin maths. Dan wallahi wannan karan an haɗa mu da Uncle Mugu. Ba shi da imani, yau sai da ya zane wani ɗan ajinmu." Murmushi mai kyau ya kama hannunta da dama zuwa wani ɓangare na daban da ke zagaye da estate ɗin. Da mamaki ta tsaya tana kallon shi. Ya Nuren, yes, ‘yan mata na, ya magana cikin wani irin salo. Ba za ka tafi gida ba? Sausayar da ido ya ce, "Sai na raka Beauty tukunna." Murmushi mai kyau ta yi, hakan ya bayyanar da asalin kyawunta. Hajiya Mama na kan hanya. Shan kunu da fuskarta ba alama annuri take faɗi, "Ni ba na son ta zo garin nan. Ta cika neman magana da sawa mutum ido. Ke ta magana akan mutum ya girma. Wai yaya ne ya girman dan Allah?" Ta magana cike da yarinta. "Zan faɗa miki amma ba yanzu ba." Har sai yaushe? Har sai yaushe za ka faɗa min? Lokaci yana zuwa, beauty. Ƙofar shiga falon nasu ya kai ta, sai da ya ga shigar ta ya juya ya nufi nasa ɓangaren. Kanta ta ɗaura a kan sitiyari ta shiru, hannunsa na cikin nata. A hankali cikin wani irin salo yake faɗin, "Baby, wai meye ne? Dukkin bikin daga hankalinki akan tafiyar nan kamar wanda ba zai dawo ba." Ya magana cikin fuskar damuwa. Narkakkun idanuwanta ta ɗago tana kallon shi da su, wanda suka kaɗa suka yi jajir. Da alamar ta ci kuka har ta gaji.
Cikin rawar murya take faɗin, "Adil, bana jin tafiyar nan da za ka yi ko kaɗan a raina. Ina jin tsoron rasa ka ne kurum." Ta faɗa hawaye suna zubowa cikin idanta. Ajiyar zuciya shiga saukewa hankali, fuskarsa ya haɗe da tata. Yana goga goshin shi a nata. Cikin wani irin salo yake kallon ta. Ya daɗe a haka bai ce mata komai ba. Ita kuma sai sakin ajiyar zuciya take. Sun fi minti 5 da ƙyar ya samu ta sake shi, ita kuma tana goge hawayenta. "Ki daina kukan haka baby, ki sa a ranki ni naki ne a kowane irin hali. Kar ki taɓa sa ma ranki zan bar ki, ni Muhammad Adil na ɗaukar miki alƙawarin hakan." Jin hakan ya sa ta ɗago tana murmushi tana kallon shi. Ta ce, "Na ji na ɗauka, nan macen da ta raɓe ka ba zan taɓa yafe mata ba." Ta faɗa tana saka mishi murmushi. Shi ma murmushin ya sakar mata. A hankali suka ji ana kwankwasa gilasin motar da yake mai duhu ne. A hankali ya zuge gilasin yana kallon Abdul wanda ya haɗe gilas sama da ƙasa. "Malam, sai ka fito, an fara kiran suna." Da aka yi juya ya gaba cike da jin haushin ɗabi'un abokin nasa. Wani fannin kuma tsanar maƙiya ce. Fana ransa yarinyar ko kaɗan ba ta masa ba, ba ta daɗi ta ko'ina. Shi bai ga abin so a tattare da ita ba in ban da tsabar iskanci kurum irin na Adil. Da ƙyar Makiya ta iya haƙura ya tafi. Kusa da seat ɗin Abdul ya samu guri ya zauna. Abdul kuma yana kusa da window. Har lokacin bai kula shi ba, shi ma haka. Jin ana announcement na a ɗaura belt, kamar haɗin baki suka saka belt ɗin. Haushi ne ya sha da ganin kallon rainin hankalin da Abdul ke masa. Zai yi magana sai ya ga Abdul ya saurin manna ya fi kunnensa. Kwafa ya yi gami da rimshe ido a hankali ba tare da ya ƙara kula shi ba. "Ya Nurem, na Nisa Beauty." Ɗan bai fuska ta yi, "Wai na za ka kake ta sauri ne?" "Zan je na ɗauko bro Adil ne a airport. Zan bi ka," ta magana a shagwaɓe. "Ki zamanki, yanzu zan dawo. Ba ma aikinki mama ta yi ba?" Shan kunu ta yi tana faɗin, "Ai sako kawai ne fa zan kai wa mami." Girgiza kai ya gami da yi wa motar ki ba tare da ya magana ba. Ganin haka ta buɗe gidan gaba ta zauna tana sakin murmushi. Da aka suka fice daga gate ɗin gidan zuwa airport. Haushi ne ya gama cika shi, sai kai da kawowa yake a cikin airport ɗin tamkar ya yi kuka. Ya fi rabin awa tsaye yana jira zuwa ɗauke shi. Tun da ya sauka ya kira mami ya sanar da ita, yana kallon Abdul ya koma gefe yana waya. Hango Nura ne yana ƙarasowa, ganin sa fuskarsa ɗauke da murmushin farin ciki. Hannunsa na cikin na Nisa wanda sai zuba take mishi. Samun kansa ya da kafa mata ido yana ƙoƙarin tuna fuskarta. Sanye take cikin riga da siket na body hug, siket ɗin ya ɗan baje a ƙasa. Ha kalar riga pink ce. Ta kasance mai dogon hannu wanda ta kasance yellow, sai dai ƙaramin farin hijabi mai bakin bakin las da ke sanya a jikinta. Takalmin kafarta kwabashu ne. Cikin sakan 2 ya ƙare mata kallo, bai san lokacin da bakinsa ya furta, "Kyakkyawa ce wannan." Sai ya ga baki ɗaya ta rikide ta koma fuskar mahaifinsa sak, haske kurin za ta nuna masa. Saurin ɗauke kan shi yayi kamar bai san lokacin da Nuran ya ƙaraso wurin shi ba. Ya masa kyakkyawar runguma, sun ɗauki tsayin mintuna haka kafin Nuran ya janye jikinsa a jikin na Adil. A shagwaba Adil ke faɗin, "Na yi fushi yaya Nuran, shine kawai ka shanya ni kai da mami ko?" Ya ƙarasa maganar yana ɓata fuska. "Ya haƙuri broda, yanzu na dai laifi, ya min uzuri. Mami kuma tana haɗawa jiya mama kayan buɗe baki, ka san yau Alhamis." Nan taɓe baki ya gami da yatsa ne fuska. "Yaushe ta zo ne?" "Jiya da yamma." Nisa ba ki gaishe da Adil ba. Sai a lokacin Nisa ta kalle shi, sanda zuwa ya Adil, ya hanya? Wannan karan harara ya ƙwalla mata. "Kirke kayanki, sai da aka roƙa mu." Da aka yi da turoli ɗin sa ya gaba. Ta juya kan ya Nuran ta haɗe rai. "Duk kai ne ka damu ba zai taɓa canjawa ba. Yana nan da girman kansa. Ni ba na son shi." Kalmar sai da ta ɗan da Kinuren.
Da ba Nisa ba ce ta ce ba ta son ɗan uwansa, da sai ta fuskanci hukunci. Amma tun da ita ce, ya san kuma da yarinta, sai ya ƙyale ta. Ɗan murmushi ya saki. Babu kyau faɗa mutum ba ka san sa kai tsaye, kin ji my beauty? Ki daina, ɗan wanki ne kuma yayanki. Idonta ne ya ciko da hawaye, ta ce, baka ga laifin shi ba kenan ko? Haka yake Nisa, zai canja ne a wata ranar. Cike da zolaya yake faɗin, amma me yasa ba kya missing ɗin kallon wasan bal ɗinsa? Turo baki ta yi, ni wasan bal ɗinsa a kurin nake so. Da haka ta juya ta nufi mota a fusace don ta gano ya Nura ya fi sanya Adila kanta. Samun shi ta yi tsaye a bakin motar. Yana magana da Abdul. Ba ta ce komai ba, ta buɗe baya ta shirya ba tare da ta kalli wurinsu ba. Shi kam dariya ta bashi. A nan ya sallama da Abdul, wanda shi ma an zo ɗaukansa. Sai da suka gaisa da ya Nura na mota. Adil ne ke driving. Nuran ne ya zauna a gefe. Yana tambaye shi, amma yanzu dai zaka jima a Najeriya ko? Wata 2 zan yi. Dan girgiza kai yayi gami da taɓe baki. Turawa dai sun amshe mana kai ta ƙarfin tsiya. Hirar wasan bal suka ci gaba da ya suka isa gida. Nisa da haushi ya cika ta. Yana gama fakin ta buɗe murfin motar ta nufa hanyar gidansu da gudu. Nuran yana kwala mata kira, ta mishi banza. A nan Adil ya shiga karewa estate ɗin nasu kallo. Bro, yaushe aka yi gyaran gidan nan haka? Ya ƙara kyau. Ka san halin Abba, duk shekara sai ya saka an yi fentin gida an sake canza tsari. A nan Hassan mai ba fulawa ruwa ya ƙara so ya ɗauki jakankunansa ya ƙarasa ɓangaren mami. Haka suka jera suka nufi cikin gidan. Asalinsu Malam Isa Tambuwal haifaffen garin Tambuwal ne a cikin ƙaramar hukumar Sokoto, cikin wani gari da ake kira Tambuwal. Malam Isa ya taso ne cikin rashi na rayuwa. Sana'arsa bai wuce noma ba. Matar aurensa ƙwaya ɗaya tala duniya, Saude, wadda 'ya'yanta ke kiranta da Hajiya Mama. Haihuwarta ta farko da Malam Isa, 'ya'yanta ya biya mata kujerar hajji da yake yana da ɗan arziki. Haka ɗan siyasa ne, yana zaune da iyalansa a garin Sokoto. ‘Ya'yansu uku kacal a duniya wanda duka maza ne. Babban ɗansu Mukutar, wanda sai da ya yi shekara 5 aka samar masa ƙani. Sai mai bi masa Sufiyani, shi ma yana da shekara 3 a duniya aka haifi ƙaramin ƙaninsu kuma autansu, wato Muhammad. A haka suka taso cikin talauci. Basu wani girma ba Allah ya karɓi ran mahaifinsu, wanda mutuwar ba ƙaramin girgiza su ta yi ba. Bayan sadaka 40, Hajiya Mama ta ci gaba da kula da 'ya'yanta. Gashi ba wani ƙarfi ne take da shi ba. A nan ta fara sana'ar ɗinki don ta taimaki yaranta ta hanyar ba su ilimin addini da na boko. Tunda mahaifinsu ba shi da komai, gonarsa ɗaya ce ta gado aka bar wa 'ya'yansa. Haka Hajiya Mama ta ci gaba da ɗinki na kayan sawa na mata, wanda yayanta ne ya saya mata keken ɗinkin. Sannan a hankali sana'arta ta fara faɗaɗa, ta ƙware sosai har garuruwan da suke maƙwabtaka da su suna kawo mata ɗinki. Da haka ta saka yaranta makarantar Islamiyya da kuma boko. A taƙaice Hajiya Mama a birnin Sokoto ta dawo ta siyi ɗan madaidaicin gida a cikin Gwiwa Low Cost mai ɗauke da shaguna. A haka ta ci gaba da sana'ar ta har ta kai tana da yara mata da maza. A taƙaice da sana'ar ta ce ta baiwa yaranta ilimi. Mukutar cikakken ɗan kasuwa ne wanda ke da shago da gidaje. Da duk wasu furnitures yana yin odarsa a waje ya shigo da su gida Najeriya yana sayarwa. Haka yana zuba a manyan shagunansa da ke cikin garin Sokoto. Sufiyan kuma babban likita ne wanda yake aiki a nan cikin asibitin Sokoto. Haka yana da shaguna wanda ya zuba yara a ciki da yake famasi ya karanta. Sai auta Muhammad, dama shi tun yana ƙarami ra'ayinsa siyasa ne. Cikin ikon Allah ya riƙe makamai da dama, yana matsayin sanata Allah ya masa rasuwa. Wanda bai rasu ba sai da ya cika burinsa na gina wa family ɗinsa wani babban estate da ke cikin Sama Road. Estate ɗin yana ɗauke da gidaje huɗu ne jere da juna. Ɗaya Mukutara, sai na Sufiyan, sai na Muhammad ɗin, sai kuma na Hajiya Mama.
Haka suka taso cike da son junansu. Mukutar mata aurensa ɗaya Hadiza wadda suke kira Umma, 'yan nan cikin Sokoto ce, ‘'ya'yansu huɗu da Alhaji Mukutar. Babban ɗansa na farko Usman wanda suke kira Nuren, da yake sunan mahaifin Hajiya Hadiza gare shi, sai Isa wanda suke kira Baffa, sai Auta Hanna. Sufiyan kuma 'yar Kebbi ce ya aura, 'yar wani tsohon ɗan majalisa Hajiya Maryam. Yaran su uku a duniya, duk mata. 'Yarsa ta farko Anisa, sai Intisar, sai Hamida ita ce auta. Wanda Muhammad ya riga Sufiyan aure. Muhammad ko da ya aure Sufiyan yana ƙasar Sudan, ƙaro karatun zama likita wato masters. Ko da ya dawo har Muhammad ya haihu ɗansa namiji. Shi ma 'yar jihar Adamawa ce ya aura Hajiya Bilkisu, suna kiranta Mami, wanda Hajiya Mama ta baiwa suna Muhammad suka ci gaba da kiransa da Adil. Adil na da shekaru 2 aka yi masa ƙanwa Sara Anisa ce. Don kusan tare suka taso, sunanta Kausar. Ko da Safiya ne ya aure sai da Maryam ta shekara 5 aka samu cikin Anisa, wanda sun cire tsammani. Anisa na da shekara 2 aka haifi Saudar da suke kira da Intisar. Daga nan kuma sai aka saka Intisar makarantar boko. Sannan aka samu cikin Hamida. Tun daga haihuwar Hamida haihuwar ta tsaya musu. A cikin 'yan matan gidan Anisa da Kausar ne manya, wanda aka yi bikin sunansa a tare. Kasancewar rana ɗaya Kausar ta baiwa Anisa, ba wani girma ne da su da yawa ba. Shekarunsu 16 ne, wanda yanzu haka suna SS2 a nan Iman Secondary School, wanda ke cikin Federal Locus ɗin. Intisar kuma da Baffa shekarunsu 14, su kuma suna JS3. Sai ƙananan su Sani da Hanna suna Primary 4, wanda shekarunsu 10 a yanzu.